Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga gida Najeriya. Wanda yanzu haka gwamnonin wato Najeriya, musamman na arewaci, a yanzu haka suka tabbatar da wato batu akan wato harajin da suka tabbatar da shi a Najeriya. Domin suna ganin cewa wannan harka ta haraji a ƙasar ta Najeriya babu shakka zai kawo babban ci gaba da kuma bunƙasar tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya. A ƙasar dai again, a ƙasar ta Najeriya, batu na ci gaba da wakana akan batu wato na taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Idan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, batu ya ci gaba da rincaɓewa da kuma cece-kuce inda ya ɓarke tsakanin wato magoya bayan wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum da kuma wato magoya bayan wato tsohon shugaban ƙasar wato shi ma Muhammad Isufu da kuma wato magoya bayan wato mulkin soji na wato Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Wanda yanzu haka kasan cewa gwamnatin sojin Nijar ta tabbatar da cewa za ta wato kafa doka na bincikar wato tsofaffin wato shugabannin ƙasar na Nijar. A ƙasar wato Gaza kuwa, za ku ji wato batu akan yadda ake ci gaba da samun wato daidaito tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda ƙasashen manya-manyan ƙasashen duniya suka iya ruwa tsakinsu ganin wato sun inganta wato ingantaccen tsaron a ƙasar a yankin na wato Falasɗinu. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga farkon labaran nan namu har ƙarshe akan irin abubuwan da ke faruwa. Kai dai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi, sannan idan ya kasance na shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kar ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Wanda babu shakka idan muka faro batu akan ƙasar ta Najeriya a wannan lokaci, batun wato haraji kasancewa ya tumbatsa wato talakan ƙasar a cikin wani hali, domin babu shakka talakan ƙasar na Najeriya na ganin cewa batun haraji bai fa kamata a ƙasar ta Najeriya ba, musamman yadda talakan ƙasar ke fuskantar ƙalubale na matsatsin rayuwa. Wanda tun bayan wato janye tallafin man fetur wanda zaɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wanda babu shakka janye tallafin man fetur a Najeriya yana cikin abin da ya jefa wato talakan ƙasar a cikin halin da suke ciki a wannan lokaci. Sai dai kuma wato shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu na ganin wannan hanya babu shakka hanya ce wadda za ta taimaka wa 'yan ƙasar baki ɗaya, domin babu shakka yana ganin za a yi alfahari da shi a nan gaba, domin ja daƙile wato dukkan wata badakala da ke ganin wato a hanyar sadar da man fetur ɗin ana gudanar da ita. Wannan kuma a kodayaushe wato babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a kodayaushe tana ci gaba da wato sukar gwamnatin wato APC wato ta Bola Ahmed Tinubu. Domin wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP na ganin cewa wato jam'iyyar wato APC mai mulki babu abin da take taɓukawa sai illa ta jefa talakawan da suka zaɓe ta a cikin wato tsaka mai wuya. Idan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, kawo har yanzu batun ne ke ci gaba da wakana na wato abin da wato gwamnatin sojin ƙarƙashin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani suka sanar.
Na batu akan bincikar wato tsofaffin shugabannin wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin da tabbatar da abubuwan da suke ganin wato suna zargi game da wato wayan tsofaffin shugabannin na Nijar, tsakanin wato Muhammadu Bazoum, wanda shi ma za a bincike shi, da kuma wato tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Isufu, wanda shi ma ya kasance wato za a bincike shi a wannan lokaci. Wanda yanzu haka masana sharhi ke ganin cewa a wannan lokaci fa a ƙasar ta Nijar za yi abin da ba a taɓa tunani ba, domin babu shakka wannan bincike kowa na ta tunanin yadda za ta kasance. Ƙarshen labarin da muke tafe da shi kenan, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.